Wayyo Allah, labbaika Imam Hussein, mun amsa ma.
Tafi an gina kisan ka ko ka muka yi, ka san manta kisan.
Kai tawa wace kayan musanya bare na Hussein ko Umayya yau.
Can mun dawo nan. Ai ba.
La'antar makasar Husaini tilasta ne, domin Allah ma ya la'anci la'anannu, manzon Allah ma ya tsine wa tsinannu. Ya Allah, tsine wa Umayyawa. Ya Allah, tsine wa Yazidawa.
Ya Allah, tsine wa Yazidawa.
Ni
Na tsaya a sunnar kakana. Mu ma muna masa bai'a. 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 Ya Husaini labbaika. Ya Husaini labbaika. Ya Husaini labbaika. Ya Husaini labbaika. Ya Husaini labbaika.
Hussein!
Wa aka yanka?
Hussein!
Wa aka yanka?
Hussein!
A can a Karbala.
Hussein!
A can a Karbala.
Hussein!
Jini ya kwarara. Jini ya kwarara. Jini ya kwarara. Wa yi gabu? Gabu yi gabu.
Ya Husaini labbaika!
A
Ya Husaini labbaika! Ya Husaini labbaika! Ya Husaini labbaika!
A yau ranar 10 ga watan Muharram, me ya fito da ku wannan garin?
Wanda wannan ta'addanci ne wanda yake zahira ba rubuta saboda hatta yara da mata ba su ba wannan rana rana ce wannan ya sa duk shekara muka fita wannan lokaci Muharram.
Wani darasi ne ke cikin wannan?
Babban darasin da ke cikin wannan fitowa shi ne ya nuna ma ɗan adam, musamman raunana daga cikin al'umma, cewa lallai suna iya
Kana taɓa hannunka.
Da sahabbansa suka yi, to suna iya canza al'umma, suna iya wato kenan sama ma kansu mafita. Wato akwai darussa masu girman gaske cikin wato kenan wannan tsayuwar daka da Imam Hussein kuma darasi da ke cikin al'umma. Saboda haka muna kira ga al'umma ya zamana kenan sun yi koyi da irin darasin da ke cikin wato kenan wannan fitowa na Ashura domin sama ma kansu mafita a cikin
Malamai suna magana cewa manzon Allah ya rasu, Imam Hussein ya rasu, amma ba a kokawa kamar yadda ake kokawa Imam Hussein. Me za ka bambance waɗannan wafatai guda uku?
Shi Imam Hussein ba wafati ba ne irin wafati da suke yi. An nuna ta'addanci ne zahiran, wanda kamar yadda na faɗa, hatta yaro wanda ke shan nono a hannun mahaifiyarsa an keta wannan rana. Saboda haka ta'addanci ne aka yi, aika-aika ne aka yi wurin kashe Imam Hussein, wanda ba irin wannan kisa ba cikin shekara da
Wani darasi malamai ya kamata su ɗauka cikin waɗannan abubuwa guda uku?
To su malamai, tun da ana musu lakabi da cewa magada annabawa, to su suka fi cancanta ya zamana kenan sun jagoranci al'umma wurin rayar da irin wannan zikira. Cikinsa ne tsiran al'umma yake. Akwai mutumin nan wanda ya jagoranci a fafatawa kan har ya sama ma al'umma wanda ake cewa cikin maganganunsa yana cewa ya tasirantu da gwagwarmayan Imam Hussein. Saboda haka duk lokacin da ya tunanin kamar ya yi mudahana, ma'ana ya yi abin da ke cewa compromise, sai ya tuna da irin dagewar da Imam Hussein ya yi har ya kai ga wato kenan rasa ransa, kuma al'ummarsa ya zama kenan ta bar kyakkyawan gado kuma baya wanda ga shi har yanzu muna gani. To yana da kyau al'umma su yi amfani da wannan dama wurin jagoranta al'umma, kuma mun gaya ma al'umma cewa makomarsu a hannunsu take. In suka zaɓi hanyar Imam Hussein, to suna iya kuɓuta, suna iya tsira da al'ummarsu daga kowane irin
Akwai saƙon da malam ke wanda ba tambaye shi ba?
Saƙon shi ne cewa abin da ya shafi Ashura, gaskiyar magana ba lamari ne na 'yan Shi'a kamar yadda yawancin jama'a suka ambata ba, lamari ne wanda ya shafi al'umma bil'adama baki ɗaya. Saboda haka su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin nuna wannan juyayi. Insha Allah ba mu ba kawai, har na baya za mu bar wato kenan gado wanda zai zama makami na wato kenan ƙwatar 'yancin su.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله.
Assalamu alaikum ya auladul Hussein. Assalamu alaikum ya ashabil Hussein. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara taya juna jimami da jajantawa a daidai wannan rana, ma'ana rana ta 10 ga watan Muharram, wanda ya dace da ranar da aka yi aika-aika a kan zuriyan gidan manzo mai tsira da aminci ƙarƙashin rayayyen jikansa kai tsaye a wannan lokaci, shine Sayyidu Shuhada Imam Al-Husaini. Amincin Allah Ta'ala ya tabbata gare shi da 'ya'yansa da zuriyan gidansa baki ɗaya. Wannan abin da ya faru al'amari ne wanda ba zai taɓa gushewa ko rasa matsuguni a zukatan muminai ba, musamman mabiya tafarki na iyalan gidan manzo mai tsira da aminci. Domin a wannan rana duk wani wanda ke da karkata zuwa ga ko tamassuki da wannan gida ya gani ko ya ji abin da zuciyarsa ba za ta taɓa mantawa ba, haka kuma waɗanda suka biyo baya har ya zuwa wannan zamani namu. Domin lokaci ne ko rana ne wanda aka bi duk waɗanda suka sami kansu tare da Sayyidun Shuhada Imamul Husaini a wannan rairayi na Karbala, aka bi su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ana kashe su. Wanda tun ana fitowa mubaraza da sahaban shi Imamul Husaini har ya zamana kenan duk cikansu sun ƙare, aka koma 'yan waɗanda suka rage daga zuriyan gidan, musamman waɗannan da suke cikin tanti, su ma dole suka sa ko dole ta sa hatta ƙananan yara suka riƙa fitowa. Akwai shi Alkasim, an ce bai yi tunanin fitowa ba, Alkasim ɗan Imam Hassan, har sai lokacin da ya ga abin da ya faru da Aliyu Akbar. Shi Aliyu Akbar, bayan da ya ga irin abin da aka riƙa yi wa Ashabul Hussein, ya zo wurin baffansa yake ce masa, "Ya ammi, ka mini izini in je ga wayannan mutane in ga abin da zan iya na ɗaukan maka fansa." Ya ce masa, "A'a, ka haƙura ka zauna." Ya ce, "Ba zan iya zama ina ganin abin da ake maka wanda ƙarshe kanka za a zo. Ya ammi, ba zan iya saurarawa ba." An ce sun yi jayayya mai tsawon gaske, sa'an nan Imam Hussein ya masa izini. Har da ya masa izini ya ɗaga hannu yake cewa, "Ya Allah, yau ga mutumin da shi ya fi kama da manzonka ta fuskan ɗabi'a da halitta. Ga mutumin da yake yana daga cikin waɗanda muke ganin wanjin manzo a jikinsa." Ga Imam Hussein dinga jero falaloli na Aliyu Akbar. Ya ce ga shi nan zai je zuwa ga wayannan mutane kuma kashe shi za su yi. Ya ce, "Ya Allah Ta'ala, kai ne kake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zuriyatan ba'dhuha min ba'd," har zuwa ƙarshe. Ya sake kawo ɗaya ayan nan da Allah Ta'ala yake ce, ko ci gaban wannan aya din, "Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni." Sani ya ce masa, "Je ka." Wannan zuwan ne da ya je, abin da zai faru ya faru da shi, wanda suka datse hannunsa, ba abin da ba su yi masa, ya faɗi kasa yana kiran Imamul Husaini. Imamul Husaini ya je kansa a guje, ya je ke ce masa, "Kana kiran kiran da ba wanda zai amsa maka, in ma an amsa maka, amsa ba zai maka wani amfani ba." Sa'an nan aka ɗauko shi. Wannan abin da ya faru an ce shi ya sa shi Alƙasim ɗan Imam Hassan ya fito, shi ma zai sami Imam Hussein ke ce masa lalle zai je zuwa ga wannan mutane. An ce Alƙasim bai ko balaga ba, matashi ne, bai kai ga shekarun balaga ba. To shi ka an ce Imam Husaini kwata-kwata bai so ya zama kenan ya fita zuwa ga wayannan mutane ba, amma yaron ya rinjaye shi, wato kenan a wajen neman izini. Ya zo ya same shi ke ce masa, "Al'izin, al'izin, Ya ammi, ya ce ka mini izini in je in gamu da wayannan mutane. Shi kan ma abin da kafirai kira su, ce ka mini izini in je in samu wayannan kafirai. Imam Hussein yake ce masa, kai ɗin nan kai ne wanda nake ganin mahaifinka a jikinka, yaya zan yi maka izini ka tafi wanda na san ka tafi ba za ka dawo ba? Ya ce ya ami, yanzu zan sa ido ne in ga suna maka abin da suke maka? Wayannan mutane suna so ne su kawo har inda kake. Ya ce ni kuma ba zan iya ganin ka ba, yaro ne matashi. An ce Imamul Husaini same ki barinsa, an ce haka ya zo jikin kafafuwan Imam Husaini yana tsumbanta, irin kamar idan yaro yana son wani abu a wurin mahaifinsa to zai zo yana rarashinsa, yana tsumbantansa a fuska da ina da ina. To an ce haka Alkasim ya zo yake yi mai ya masa izini. Ya je, of course ya yi musu barna sosai, don an ce ya kashe mutum kamar 35, amma ƙarshe shi ma suka yi masa abin da suka yi masa. To wannan ne fa ya jaza Abul Fazal ya zama na kenan yanzu duk da shi yake riƙe da tuta na abun nan na wannan runduna, amma dole ce shi ma zai tafi. Manzo ya ce to, Imam Hussein ya ce to in ka tafi yanzu an kawo ƙarshe kenan, saboda babu wani kuma bayan kai. Amma bayan da aka yi dole shi ma ya masa izini ya tafi, abin da ya faru ya faru. Ƙarshe shahidi na ƙarshe zama wannan Abdullahi Rabi. Akwai ruwan da ke cewa bayan shahadar Abdullahi Rabi an yi haihuwa a cikin tantin. Wata ruwa na cewa mai Imam Husaini aka yi wannan haihuwa din. Wata ruwa na cewa wata ne ta haihu, matan wani daga cikin sahabansa ta haihu. An ce ya fito da yaron ya yi masa huɗuba, ya kira masa abin da sallah a kunnensa na dama, ya kira masa ya kama kunnensa na kusa ne da kunnensa na dama, ya abin da ya gaya masa sunansa. An ce yana gama wannan sai ga kibiya ya sake zuwa kamar kibiyan da ya harbi Abdullahi Rabi, shi ma sai gashi a mayanka ko makasa na wannan yaro wanda a ran nan aka haife shi. Jiya ko shekaran jiya nake ganin fim din Karbala din, ashe kibiyan da ta harbi Abdullahi Rabi kibiya ce mai baki uku, kasanta ɗaya ne amma bakin inda abin nan wukan yake guda uku ne. Saboda ko da suka ji haka kawai suka abin ta yadda yake ba yanda za a yi ma mutum ya rayu. Wannan ya samu zaki, wannan ya samu wayannan igiyoyi guda biyu din na nan da na jujuyoyi guda biyu ɗin nan suka same su. To ka gaya min yanda za a yi mumini wannan abin da aka yi wa zuriyar gidan manzo aka yi. Ka gaya min yanda za a yi mumini wannan kuna ya fita daga zuciyarsa. Na'am, zai fita insha Allahu, amma fitan shine yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tausaya mana, ya dafa mana, muka samu kawukanmu ƙarƙashin sahibul asar wa zaman arwahu na jami'an lahu fida. Wanda kuma muna roƙon shi Allah ta'ala ko da mun yi shahada kafin wannan lokaci, to ya kuma dawowa da rayukan mun ya san za a yi shahada sau biyu, a yi shahada sau biyu. Ya zama na kenan a ɗauki fansa a bisa abin da aka yi mana. Allah ta'ala ce wa man kutila mazluman wa qad ja'alna li walihi sultana. To Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin wayannan wato kenan bayi waɗanda suke da intimami zuwa ga wannan gida, ya zama na kenan sun ɗau fansa mu wannan gida ƙarƙashin sahibul asr wa zaman. Ina ga mu'minai in suka sami wannan ko aka sami kawai zuwa ga wannan lokacin, to nan ne zukatansu za su ɗan sami sanyi. To kuma kafin nan muna roƙo Allah ta'ala jikokin Yazidu da yaransu waɗanda suke tsakaninmu, to Allah ta'ala ba mu daman kauda su a cikin rayuwarmu, mu maye gurbinsu da zuriyar gidan manzo mai tsira da aminci. In na ce haka ina nufin Allah ta'ala ya sanya mu ko ya amfani da mu daga wato kenan a matsayin bayansa da zai kauda zalunci da su ya kuma maye gurbin zalunci da adalci. Wannan shine abin da duniyar nan yanzu take buƙata. Zalunci ya riga mamaye duniyar nan baki ɗaya, kuma an rasa wanda zai fito ya nuna yatsa mazaluncin nan face mutane 'yan kaɗan. To Allah ta'ala ya bar mu da wayannan mutane 'yan kaɗan irin su Maulana Ibrahim El-Zakzaky. Ya zamana kenan ire-ire wannan faɗi tashi a duk inda take a doron ƙasa, to ya zamana kenan sha Allahu da mu za a yi, kuma ya zamana wannan ita ce hanya wanda za ta kai mu zuwa ga babban fafatawar ƙarƙashin sabul asr wa zaman arwahu na jami'a lahu fida. Muna roƙo Allah ta'ala da ya azuta mu da ceton Imam Husaini da zuriyar gidansa tsarkaka da shauran a'imma alaihi salam baki ɗaya. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ta'ala mai da kowa gida lafiya. Allah ta'ala ya ƙara wasu malam ƙoshin lafiya. Allah ta'ala ya ƙara wato kenan Tsawaita musu rayuwa da ƙoshin lafiya da wato kenan dukkan abin da suke buƙata na imkaniya wurin fuskantar wannan jama'a. Kuma Allah ta'ala ya sa hakan da mu za a yi insha Allah har zuwa ƙarshen numfashinmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.